Cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma ya shaida Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga talakai gabaki ɗaya. Ya kasance mai shiryarwa ne, ya kasance mai albishara ne, ya kasance mai gargaɗi ne, ya isar da saƙo, ya isar da amana, ya yi nasiha a cikin al'umma, ya yi jihadi a cikin al'umma har sai lokacin da Allah ya karɓi ransa. Ya Allah, ka sakanta masa da mu da muke biye wannan tafarkin har zuwa ranar tashar ƙiyama. Ba da bayan haka, ina mana marhaban da lalai zuwa wannan masallaci mai albarka. Ina roƙon Allah mai kowa mai komai, kamar yadda haɗa da ni da ku a wannan masallaci, ya haɗa ni a aljanna tare da Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakika Allah mai iko ne a bisa haka. Ba da bayan haka, darasin da wannan huɗuba ya ke magana akai akan maudu'i ne guda biyu. Na farko hajji, na biyu kuma tsananin zafi. Muna cikin lokaci daga cikin lokacin alherai, da lokacin da ake so alherai, ayyukan alheri ake son ɗan adam ya ninninka su. Kuma muna cikin wata daga cikin watanni masu alfarma. Yasa Allah madaukakin sarki a cikin Qur'ani yake faɗa mana: inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahra. Hakika adadin watanni a wajen Allah madaukakin sarki guda 12 ne. Yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, a lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai, minha arba'atun hurum, akwai watanni huɗu masu alfarma. A cikin hadisi da Abi Bakar ya rawaito, ya fassara mana wannan ayar, ya ce watanni huɗu masu alfarma su ne Zulqa'da, su ne Zulhijja, su ne Muharram. Sai kuma ya ƙara cewa akwai wata da yake tsakanin Jumada da kuma Sha'ban, shine watan Rajab. Wannan watanni ne guda huɗu masu alfarma. Kisa aya ta ci gaba: wala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawukanku a ciki. Ma'ana, idan kai aikin alheri za a ninka maka lada, idan kai aikin sharri za a ninka maka lada, za a ninka maka zunubi. Allah ya kiyashe mu. Da haka wannan watanni masu alfarma, ya bayan Allah, muna daga cikin watannin da muke cikin sa shine Zulqa'da. Shi ma yana cikin ɗaya daga cikin watanni huɗu masu alfarma. Kuma har yanzu wannan wata Zulqa'da shi ma wata ne na cikin da yake cikin watannin aikin haji. Yasa Allah madaukakin sarki yake ce mana a cikin Qur'ani: wallahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Hakika Allah ya ɗaura wa mutane hajjin ɗakin sa ga duk wanda ya samu iko. Aikin hajji, ya bayan Allah, rukuni ne daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Bayan ka shahada Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, ka tsayar da sallah, ka yi azumi, ka ba da zakka, babu wani abin da ya rage maka idan kana da iko. Kisa aya ta ce liman istata'a ilayhi sabila, ga wanda yake da iko. Ikon nan zai iya zama ga jikinka, ikon nan zai iya zama ga kuɗinka. Dole sai ka haɗa wannan guda biyun sannan za ka samu kai aikin haji. Yasa aikin haji ya zama wajibi ga duk wanda Allah ya bashi dukiya, ga duk wanda Allah ya bashi arziki, ga duk wanda Allah ya bashi lafiya. Allah ya sa mu ta cikin bayansa za su yi aikin haji. Wai yanzu kuma a wata aya take ce mana: wa'azzin fil nas bil hajji atuka rijala. Aka ce manzo Allah kai kwalala ga mutane domin su zo aikin haji. Za su zo ka suna mutane, wasu na tafiya a kafa, wasu na tafiya a cikin duk wani abu da yake da ciki, kamar raƙumi ko doki ko jirgin ruwa ko jirgin sama. Wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq, za su zo maka daga kowanne lungu mai nisa. Kuma har yanzu Allah madaukakin sarki na faɗa mana a cikin Qur'ani: alhajju ashhurun ma'lumat. Shi fa aikin hajji ba komai ba ne illa watanni ne ƴan kalilan, ƴan kalilan ne, ba su da yawa. Kuma a cikin sunna hadisai da yawa sun zo mana da suke nuna mana fallar aikin haji. Za mu ɗauki kaɗan daga cikinsu domin mu kwankwaɗa daga cikin romansu, mu amfana daga su. A cikin hadisi, Abi Hurairah radiyallahu anhu yana faɗa mana, ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce mafi falalar aiki da yafi, aikin da yafi falala shine imani da Allah da manzansa. A wata ruwaya sai aka ƙara tambayarsa, sai kuma wanne? Sai ya ce sai jihadi fi sabilillah, sai jihadi a tafarkin Allah. Sai aka ƙara tambayarsa, sai me? Sai ya ce hajjul mabrur, hajji da yake karɓaɓɓe, hajjin da bawan Allah zai yi shi babu zunubi, babu saƙo, babu kwarkwasa, illa ka yi shi ne don Allah Maɗaukakin sarki. Har yanzu a cikin wani hadisi da aka karɓo daga Abi Hurairah, ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wata rana ya mana huɗuba, sai yake cewa: ya ku jama'an mutane, Allah ya faranta muku aikin hajji, don haka ku yi aikin hajji. Sai wani mutum yake cewa: a kulla amin ya Rasulullah, cin aikin hajjin nan kowane shekara ya kamata za mu yi shi? Sai manzon Allah ya shiru har sai da mutumin ne ya faɗi wannan tambayar su uku. Sai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce, ka duba tausayi nashi, sai law qultu na'am la wajabat, da fa na ce eh, da fa ta wajaba, duk shekara sai mutum ya aikin hajji. Kaga wannan al'amari ne babba. Amma da yake manzon Allah ya san akwai bayansa za su zo Hana su ma za a yi, ba za ma su samu hanyar ba, ba za ma su iya zuwa ba. Arzikin da za su samu ma ya kai su ma, wasu musibu da wasu bala'ai sun ɗan fara a kansu, sun hana su motsi. Amma sai manzon Allah ya ce idan ka yi sau ɗaya a rayuwarka ya wadace ka, ba sai ka ƙara yi ba. Yasa anan duk wanda zai je aikin haji ka sani cewa fa shi hajjin nan wajibi ne sau ɗaya a shekara, wajibi ne sau ɗaya a rayuwar ɗan adam. Duk wanda zai aikin haji ya tabbata ya yi aikin haji daidai. Ta yi idan ka je wannan shekarar, ta yi ba za ka ƙara zuwa ba, baka san yaushe Allah zai karɓi ranka ba. Na haka idan ka je, ya bawan Allah, ka dage ka yi hajji mai kyau domin Allah ya karɓi hajjinka. Har yanzu a jin wani hadisi kuma da wani roman aikin haji, musamman menene ladansa, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na cewa al'ummatu ila al'ummati, hakika duk umra tsakanin umra da wata umra kaffaratun lima bainahuma. Yau idan ka je umra a wannan bayan aikin haji, kuma ka ƙara komawa wata umra, ko kuma a cikin aikin haji ka sake yi, to fa suna kaffara ne da zunubin da yake tsakaninsu. Wal hajjul mabrur, shi kuma hajjin da yake karɓaɓɓe, ba shi fa da wani saƙo, ba shi da wani lada, ba shi da wani abin da za a sakanta maka da shi sai da gidan aljanna. Allah ya ba mu iko. Kuma har yanzu Abi Hurairah ta ya kala rawaito mana, yace ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa duk kowanne ya aikin haji walan yarfus, bai yi kwarkwasa ba, bai yi abin alfahsha ba, bai yi abin da zai bata aikinsa ba, walan yusuk, bai yi abin zunubi ba, raja aka yawmi waladtu ummu, ma'ana zai dawo duniya kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi, kamar yadda ɗan jinjiri ake haifo sa duniya ba shi da zubi ko ɗaya. To haka fa bawan Allah idan ya je aikin haji, ya samu dama ya aikin haji, haka zai dawo kamar yawmi waladtu ummu, ba shi da zunubi ko ɗaya. Wannan garaɓasa ce mai girma. Allah ya ba mu ikon yin aikin haji. Haji, ya ƴan uwa, yana da sharaɗai da ya kamata duk wani mai aikin haji ya san su kuma ya gina akan su. Na farko shine albulugh. Yaro wanda bai balaga ba, aikin haji bai wajaba akan shi ba. Amma mutum da yake balagagge, aikin haji ya wajaba akan shi. Na biyu, mai hankali. Mara hankali ba zai je aikin haji ba saboda bai zama wajibi akan shi ba. Amma idan dai kana da hankali, aikin haji ya wajaba akan ka. Istita'a bil badani aw al mal, kana da iko, kana da kuɗi, to fa aikin haji ya zama wajibi akan ka. Hurriya, kai ba bawa bane, kai mutum ne, to aikin haji ya zama wajibi akan ka. Amma bambancin aikin hajjin namiji da mace shine aka ƙara guda ɗaya a ciki, shine aka ce mace ita sai tana da muharrami sannan za ta yi aikin haji. Haka kawai ita ba za ta wanke ƙafa ba ce za ta fi aikin haji, dole sai tana da muharrami. Yasa ga wanda Allah ya bashi kuɗi yake son zai kai iyalansa ko zai kai ƴan uwansa ko zai kai wata mace, to ya ɗauko a wani dangi, ya nemo wanda bai taɓa zuwa ba, ya haɗa shi da ita, wanda yake muharrami a cikinsa, domin Allah ya bashi lada guda biyu. Allah ya ba mu ikon haka. Don haka hajji, ya ƴan uwa musulmai, mutane a cikin hajji dukkanin su iri ɗaya ne, ba su da bambanci. Idan ka kalle su, ka kalli kayan da suke sawa, kowa farin tufafi yake sawa, farin mayafi ne da farin kwarjalle. Idan ka kalle su a cikin ayyukansu, duk irin aiki iri ɗaya suke, ibada za su yi, jifa za su yi, sa'ayi za su yi, ɗawafi za su yi, duk iri ɗaya ne, babu wani bambanci. Idan ka kalle su a cikin alƙiblar da suke kallo, duk alƙibla ɗaya suke kallo, Ka'aba suke kallo idan za su yi sallah, babu bambanci. Idan ka kalle su a wajen zaman su, a Mina ne, a Muzdalifa ne, duk waje iri ɗaya ne, duk tanti ne iri ɗaya, babu bambanci. Babu wani bambanci akan wani a wani. Sarki ma yana wajen, wanda ake mulka ma duk suna wajen, babu wani bambanci tsakaninsu. Mai kuɗi na wajen, talaka na wajen, babu wani bambanci tsakaninsu. Dukkaninsu an ɗora su a cikin sikeli guda ɗaya, dukkanin sikeli ɗinsu iri ɗaya ne. Saboda me? Annasu min Adam, mutane daga annabi Adam suke, wa Adamu min turab, shi kuma annabi Adam daga me yake? Daga turbaya yake. Manzon Allah a cikin wani hadisi yana cewa la fadla li arabiyyin ala ajami, babu wani bambanci a tsakanin balarabe da wani ba balarabe ba, wala abyad ala aswad, babu bambanci tsakanin fari ko baki, sai dai da tsoron Allah, Allah madaukakin sarki. Ubangijin nan shi ɗaya ne, annabin nan shi ɗaya ne, kuma alƙiblan nan ita ɗaya ce. Don haka bayan Allah, rukuninmu na wannan huɗuba na biyu shine akan tsananin zafi. Mutane suna jin tsananin zafi sosai, ba kuma bane illa numfasawa ce daga cikin numfasawa wutar jahannama. Kamar yadda ya zo a cikin sahihain, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na ce muna istakatin naru ila rabbiha, rana ta kai kuka zuwa ga Allah madaukakin sarki. Faqalat, sai da ce ya rab, akala ba'dhi ba'dha, ɓangare na ya cinye wani ɓangare. Fa aznaha bi nafasain, sai Allah ya ubangije ta numfasa su biyu, za ta numfasa a lokacin sanyi kuma za ta numfasa a lokacin zafi. Ya duk wani mai hankali, ya duk wani mai tunani zai kalli cewa fa zafin duniyar da muke ciki ba fa komai bane idan ka danganta shi da zafin lahira, saboda zafin duniya, zafin lahira ya fi wannan girma, ya fi wannan tsanani. A lokacin da aka tafi, za a tafi yakin Tabuka, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi umarci sahabbai a tafi yakin Tabuka.
A lokacin ana tsananin zafi, kuma ya ce a tafi wannan yaƙin a shekara ta 9. Sai wasu daga cikin munafukai suka ce, wa qalu la tunfiru fil har, kaffa ku sake fa ku fita a cikin wannan tsananin zafin. Sai manzon Allah ya ce musu a ba su ansa, qulin naru jahannam ashaddu hawran law kanu yafqahun. To bai ta wutar jahannama fa ta fita duniya zafi. Kuma yasa Allah madaukakin sarki ya saka wannan wutar duniyar da muke ciki tunatarwa ce daga wutar lahira. Nahnu ja'alnaha tazkira, mu muka sa ta zama tunatarwa domin mutane su hankaltu. Jahannama u'idu fiha an yukhruju min ghammin, saboda takura, saboda ana ba su wannan azaba, u'idu fiha, sai a ƙara komar da su, a ce musu zuqu azabal hariq, ku ɗanɗana azaba ƙuna da kuka kasance saboda sakamakon abin da kuka ɗauka, azaba ce ta ƙuna za ku ƙara ɗanɗana ta. Allah ya kiyashe mu. Da haka ya bayan Allah, mu tuna wannan magana wannan salihin bawa da ya faɗa mana. Ta ya za ka taimake ka a cikin wannan tsananin zafin? Babu abin da za ka yi a cikin wannan tsananin zafin illa ka yi sadaka da ruwa. Saboda shi sadaka da ruwa idan ka ba da shi za ka isar da mai ishirwa, za ka shayar da shi, kuma ya fi ka ba da kuɗi. Ko da mai ishirwan nan ya kasance mutum ne, ko kuma dabba ne, ko kuma tsuntsu ne. Saboda aiki ya ɗan kaɗan, amma ladansa na da yawa da girma a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda ya zo mana a cikin hadisi da Asad da Sa'ad ya rawaito, ya ce mana ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake ce masa inna ummi tuwfiyat, hakika mahaifiyarsa ta rasu, kuma bata bar wani wasanci da za a yi mata ba na aikin lada. Shin zai taimake ta yayin da ya mata sadaka? Yana tambayar manzon Allah. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce eh, kuma sai ya bashi wata nasiha ya ce wa alaika bil ma, kai mata sadakan nan kuma ka riƙi ruwa. Ya mai kuɗi, ya wanda yake son ya taimaka, ba sai kana da kuɗi ba. Masallacin nan kawai ka zo zaka siyo fiya wata guda 10, leda 5, leda 10, leda 20 ka bayar, wani ya sha, baka san me addu'ar da zai maka ba, baka san ta yadda Allah zai sakanta maka ba. Idan kuma Allah ya ba kuɗi, akwai mutane da yawa da suke da buƙatar ruwan sha, ka je ka gina musu bohol, ka je ka yi musu rijiya idan baka da kuɗin gina bohol. Aikin alheri ne za ka yi domin ka shayar da al'umma musulmi. Kuma wani hadisi mai tsanani wanda yake tsoratarwa a cikin hadisul qudsi, hadisi ne mai tsawo, manzon Allah madaukakin sarki na cewa ya ibn adam, ya kai dan adam, istasqattu ilayka falam tasqani, na nemi ruwa a wajenka amma baka bani ruwa ba. Ka duba, Allah ne fa yake faɗa wa dan adam haka. Sai dan adam ya ce ya rab, kaifa asqika wa anta rabbul alamin, ta ya za a shayar da kai bayan kai ne ubangijin talikai, ta ya za a ka shayar da Allah? Sai Allah yake cewa istaqaka abdi fulanan falam tasqiya, wani bawa na wane ya ji ishirwa kuma baka bashi ba. Ya kai wanda Allah ya ba kuɗi, kana ina? Wani mutane nawa suke jin ishirwa? Mutane nawa yanzu idan aka zo aka ba da ruwa a nan ba za su sha ba? To bawa na, Allah yake faɗa wa ɗan adam, bawa na wani ya ji ishirwa amma baka bashi ba. Amma sai Allah yake cika masa maganar, da ka bashi wannan ruwan la wajadta zalika indi, ma'ana da ka bashi wannan ruwan da Allah ya ninka maka lada ɗimbin lada da baka sani ba. Allah ya ba mu ikon yin haka. Ya bayan Allah, muna son mu kare zafin wutar jahannama kar ta same mu, kar ta zama mun faɗa cikin ta. To mu riƙe abubuwa kamar haka. Na farko, ka tabbata akan tauhidi ga Allah maɗaukacin sarki, kuma ka yi ƙoƙari ka nisanci shirka, saboda Allah ya cewa inna Allah la yushrika bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Na biyu, ka yawaita yin ayyuka na nafila, ayyuka na da'a, azumi ne, nafila ne, duk wani abu da zai ƙara maka kusanci ga Allah ka yi ƙoƙari ka dinga yin sa. Na uku, kyautatawa ga mutane. Kyautatawa mutane ba sai wanda ka sani ba, kowa ya kaga dama idan da ka gan shi na cikin buƙata ka kyautata masa, Allah zai baka ladan niyya. Kuma zan rufe mana wannan huɗuba da hadisi da yake cikin sahihain. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi na cewa, duk mun san wannan hadisin, sab'atun yadillahum Allah fi zillihi yawma la zilla illa zilluh. Mutane guda bakwai da Allah zai sa su a cikin inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai inuwa Allah madaukakin sarki. Allah ya sa muna daga cikin su. Yana cewa imamun adil, limami adili, limami inda yake tsayawa a gaskiya baya tsayawa inda ba gaskiya ba. Duk abin da zai ƙoƙari, abin da yake yana tambarwa ne ko yana tafiya ne akan qala Allahu qala Rasul. Na biyu, shabun nasha'a fi ibadatillah, Matashi bawa da ya tashi akan tafarki domin ibada ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ina yake masallaci, ina zaka masallaci, daga ina kake da aikin alheri, daga ina zaka je aikin alheri, ina kake ka taimaki wane, daga ina ka dawo daga wajen taimakon wane. Wannan shine shabban nasha'a fi ibadillah. Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mutumin da yake zuciyarsa ta tamfaɗo da masallaci. Yanzu masallaci wani tun ƙarfe 9 ya zo masallacin nan sallar Juma'a, wani kuma bai zo ƙarfe 9 ba, wani sai da maliman ya hau kan mimbari sannan ya zo masallaci, amma yana can waje yana cewa zafi yayi yawa, a tada sallah, limami ya ɓata lokaci, limami ya to gaji. Wa qalbuhu wa shabun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Daga ina kake masallaci, daga ina zaka masallaci. Wa rajulani tahabba fillahi tama alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutane guda biyu suka yi soyayya don Allah, suka haɗu don Allah, suka rabu don Allah, babu munafunci tsakaninsu. Wa rajulun talabathu imra'atun zatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah rabbul alamin. Mutumin da wata mace mai kuɗi mai kyau ta neme shi domin ya alfahsha da ita, sai ce shi yana tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan ba kowa ba ne yake cin irin wannan jarabawa, musamman a wannan zamanin. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin hatta la ta'lama yaminuhu ma yunfiqu shimaluhu. To wannan fa shine fa abin da yake mai wahala. Za ka ga wani wai shi sanata, wai shi wani reps, wai shi Allah ya bashi wani mukami, dan kawai ya ba wasu mutane offer ta aiki sai ya sa su a social media. Dan Allah kai ko kuma domin mutane? Wajibinka ne baka taimaki wanda kake wakilta, wajibinka ne. Dan haka dan kai ba sa zaka a social media ba, ƙyale su zaka su je su zama wani abu, wata rana sai su taimake ka a lokacin da baka taba tunani ba. Yasa ake cewa rajulun, mutumin da ya ba da sadaka hannun damansa bai san me hannun hagunsa ta bayar ba. Ba fa kowa ba ne yake iya wannan. Wani ma yana bayarwa zai so ya ce kai ba kwa gani na, dan gyaggyara jikinsa domin wane ya gane ya bayar. Na ƙarshe kuma shine rajulun zakara Allah khaliyan fafadat aina, mutumin da ya ambaci Allah, ya tuna Allah, ba shi da komai a zuciyarsa, Allah kawai ya tuna, sai idanuwansa suka yi ruwa. Da yawa a cikin azumi mun ga mutane kana sallah sai ga zuciyarsa tana ruwa, tana kuka, saboda sun tuna Allah, sun tuna wani abin da suka yi mara kyau, sai ga Allah ya sa idanuwan nan ya hawaye. Wallahi idan ka tambaye shi ya ji larabcin ayar, wallahi bai ji ba. Imani ne kawai ya zo musu a lokaci ɗaya, imani ne kawai ya zo musu a lokaci ɗaya. So muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki kamar ya haɗa mu da ni da ku a wannan masallacin, ya haɗa mu aljanna. Kowa a cikin ya ta wata buƙata ta alheri, kowa ya bar wajen aikinsa, kowa ya bar wajen neman sa, ya zo masallaci, ya zo ɗakin Allah. Ya Allah, wannan aiki da muka yi, mun zo mun zauna a cikin wannan tsananin ranar, duk wanda ya abu a cikin tsananin rana ya tsaya yana bauta ga Allah, Allah zai ba shi ninkin lada saboda wannan tsananin da ake ciki. Kawai mutumin ne da yake cikin tsananin sanyi, shi ma ya tashi ya alwala, Allah zai ba shi jajircewa ninkin lada a bisa wannan abin da ya yi. Ya Allah, wannan abin da muka yi na alheri na zuwa masallaci a cikin wannan tsananin rana, ya Allah ka duba idan mu ga idan ka na harama. Ya Allah ka sauƙaƙa mana buƙatunmu, ya Allah ka share hawayenmu, ya Allah ka amsa mana buƙatunmu, ya Allah ka sa mu da mu da iyayenmu da duk wanda yake wannan tafarkin a cikin aljanna. Ya Allah, akwai ƴan uwa da ba su lafiya, wasu iyayen suna kwance, wasu ƴan uwan suna kwance a asibiti, suna roƙonku. Ya Allah ka tashi kafaɗunsu. Ya Allah, wanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, wannan siyasa za ta zo, ya Allah walli alaina khiyarana wala tuwalli alaina shirarana. Ya Allah ka ba mu zaɓi nagari, kar ka ba mu zaɓi ba nagari ba. Ya Allah ka ji kan iyayenmu, ka sa su a cikin aljanna. Ya Allah ka sa makwancin su ya zama rawdatun min riyadil janna wala hufratun min hufarin nar. Ya Allah, ƴaƴanmu ka ba mu ikon tarbiyyantar da su a bisa kitabi wa sunna. Ya Allah, ka kakkaran su inda ka hane su, kada ka rasa su a inda ka umarce su. Wa akhiru da'wakum alhamdulillahi rabbil alamin. Qulu israti yarhamuni wa yarhamukumullah.